Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yau Asabar 25 ga watan Afrilun 2026 gamayyar jam'iyyun adawa za su gudanar da wani muhimmin taro a jihar Oyo game da zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugabannin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya za su gudanar da taro na musamman a Oyo game da siyasar 2027. Jam'iyyar adawa ta ADC da ta haɗa da Atiku Abubakar, Rabi'u Musa Kwankwaso, Nasiru El Rufa'i, Peter Obi, Rotimi Amaechi za su halarci wannan taron. Legit Hausa ta tattaro bayani game da yadda taron 'yan adawa zai gudana a wani sako da jam'iyyar PDP ta wallafa a shafinta na X. A sanarwar da PDP ta fitar, ta bayyana cewa taron 'yan adawa za su yi a Ibadan zai iya kawo sauyi a yanayin siyasar Najeriya a yau. Ta ce a wani babban taro mai muhimmanci da ake gani zai iya sauya a kiblan siyasar ƙasar nan, shugabannin manyan jam'iyyun adawa sun shirya taruwa a yau a babban ɗakin taro na fadar gwamnati da ke Ibadan domin gudanar da taron ƙasa na shugabannin jam'iyyun adawa. Rahoton ya nuna cewa an tsara taron ne ƙarƙashin taken mai cewa "Mu haɗa kai domin gina tafiyar adawa mai ƙarfi, mu kare dimokuraɗiyyar mu." PDP ta bayyana cewa ana sa ran taron zai zama wata hanya ta tsara dabaru domin tunkarar ƙalubalen tattalin arziki da tsaro da suke addabar Najeriya a hali yanzu. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo zai jagoranci taron a matsayin shugaba, yayin da gwamnan Oyo Seyi Makinde zai kasance mai masaukin baki. Ana ganin Obasanjo a matsayin jigo a Najeriya kasancewar ya mulki ƙasar a lokuta daban-daban da suka hada da ƙarƙashin mulkin soja da tsarin dimokuraɗiyya. Sauran shugabannin da za su halarta taron domin bayani sun haɗa da tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina Dr. Usman Bugaje, Farfesa Pete Otumi, Dr. Kabiru Adamu, Barista Mark Igini da lauya mai kare hakkin ɗan adam Professor Chidi Odinkalu za su halarci wannan taron. Hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa hoton wasu 'yan Kwankwasiyya da suka riga suka isa jihar Oyo a shafinsa na Facebook. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.